Sakatare na Bakura Local Government, kansiloli, daraktoci, da wannan muka zo ƙarshen shi wannan budget defense a wannan zaure mai albarka na jihar Zamfara. Masu girma 'yan majalisa, ƙarƙashin jagorancin ciyaman wannan kwamiti, a madadin Bakura Local Government ina miƙa godiyata bisa ga kulawa da aka yi da cewa ni ɗan tsohon wannan gidan ne. Ba abin da na kawo wanda aka girgiza man, sai dai har wani ƙauli ana taimakowa a ce man a sa kaza don a yi kaza. Wannan ina nuna godiyata da farin ciki na a madadin Bakura Local Government. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Vice Chairman, closing prayer.
Ga shi a yau ka iso a wannan majalisa mai albarka, inda ka zo kai kariyar kasafi na shekara ta 2024 na ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Za mu so mu ji ya wannan kariyar kasafi ya wakana a yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan ya wakana ne, sunana dai Honorable Sa'idu Dan Bala Yar Kakoji, Kantoma na Bakura. So wannan kasafi na kuɗi da muka zo defense nan ya faru daidai da yadda mutanen Bakura ke buƙata, kuma an yi shi yadda mu muka buƙaci a yi shi bisa ga ainihin mutunci da girmamawa da majalisar dokoki take wa 'yan jihar Zamfara.
Na'am. Kamar waɗanne muhimman ayyuka ne kuka tsara shata ko kuma kuka shata aiwatarwa a cikin kasafin?
Sau da ma dai mun shata harkokin tsaro don su a gaba gare mu a yau jihar Zamfara. Su wannan mun tsara su. Shi a babban project na jihar ga kuma shi a babban project na Bakura Local Government. A wannan mun shata shi, sannan mun shata makaranta don duk yadda kake son al'umma ya abin za ka fara ba su karatu in akwai zaman lafiya. Wannan mun shata makarantu waɗanda za a cikin budget ɗinmu da dai sauran buƙatu kamar da ka.
To, kacokam kamar zunzurutun kuɗi nawa aka ware muku domin aiwatar da waɗannan ayyuka da ya shafi tsaron da kuma shi harkar gina makarantu ƙila da masallatai?
Lokacin kuma an ware mana kuɗi wajen miliyan 300 da 'yan kai a waɗanga ayyuka da muke buƙata. Wanda shi kuma dama shi budget ana yin shi ne sau biyu ga shekara. So muna kai zaton kafin a kai wata 6 nan, in Allah ya so ya yarda, kuma za a koma mana implementing ɗin wasu.
Mai girma Kantoma, idan muka kalli iyaka da maƙwabtan jihohi, musamman jihar Sokoto, kuma za ka tarar duk ƙaramar hukumar da ta yi iyaka da wata jiha to za ta fuskanci ƙalubale musamman ta fannoni daban-daban saboda tana iyaka. Akwai ƙila buƙatu na musamman da kuka gabatar wanda ya kamata kasafin kuɗin ku ya ɗara na wasu ƙananan hukumomi da ba su yi iyaka da wata jiha ba?
So babu wani abin ga mu mun san da izinin Allah a abin da aka sanya mana ga wannan kasafin kuɗi, insha Allahu za mu yi amfani da shi kuma za mu yi nasara, kuma muna kyakkyawan zato bisa ga ƙudurin shi shugaban wannan tahiya, limamin wannan tahiya mai daraja Dauda Lawal Dare, in Allah ya so ya yarda za mu yi nasara, za mu yi nasara insha Allah.
Okay, to.